الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka, Alƙur'ani mai girma, da a darasin da ya gabata muka kammala da taimakon Allah da datarwarsa muka kammala karatun wancan wata sura mai albarka, Suratul Nazi'at, wanda a yau za mu tashi a sabuwar sura. A yau za mu tashi da izini na Allah subhanahu wataala a sabuwar sura, ita ce Suratu Abasa, wanda yau muna 9 ga wata ko 8, waya da biyu ce na rasa wacce tafi inganci na musulunci, wata na Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu shekara ta 2022 Nasraniya. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Na'am. Allah subhanahu wataala a cikin wannan sura mai albarka ya fara hakaito mana ko ya buɗe ta da bayanin wani hali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga domin kwaɗayinsa ga musulunta ta kafirai, wanda daga baya Allah subhanahu wata'ala ka iya cewa ya zarge shi akan wannan hali sallallahu alaihi wasallam, wanda da dama daga cikin malaman tafsiri sun ambaci cewa lallai hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance wata rana yana magana da wasu manya-manyan kafirai na Qurayshawa, manufa yana musu wa'azi, kuma yana kwaɗayi ya ga kamar za su musulunta, yana yi kamar suna ganewa. To yana cikin wannan jawabin sai wani makaho mai kiran sallarsa kenan, Abdullahi bin Ummi Maktum, Allah ya gafarta masa ya kare da gare shi, ya zo, wanda shi ya riga ya musulunta, ya zo tambaya ne, sai kasance yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗauke kansa da gare shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so da zai ɗan jira daga baya ya ba shi amsa, amma waɗannan sun kusa su musulunta. An gane ko? Da haka ya ci gaba da magana da su, sai me ya ce wa abasa fi waje Ibn Ummi Maktum, sai me sai ɗan fuskarsa ta ɗan sha kunu ko manufa ya ɓata rai, yana fuskantar Ibn Ummi Maktum, ya ɗauke kai daga gare shi, ya ci gaba da sauraron wa'yancan kafiran. Da ƙarshe su dai ba su musulunta ba, nan kuma bai ba da amsa ba.
An gane? Ilai yana tambaya nan bai samu damar ba da amsa don tsammanin za su musulunta. Su kuma su ana kwaɗayin su. Su kuma nan ba su musulunta ba kuma ba a samu wancan fa'idan ba.
Kaga an yi babun baɗi.
An gane? To hakan ne ya sanya sai Allah ya hakaito wannan hali ya ce abasa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turɓune fuska wata walla ya juya baya, manufa bai saurara ba. A yaushe an ja ahul a'ma, a yayin da wani makaho ya zo masa, shine Abdullahi ibn Ummi Maktum kamar yadda muka faɗa. Allah ya ce wa ma yudrika la'allahu yazakka. To wai wa ya sanar da kai cewa ba zai tsarkaka ba ne? Ai ya hasul lahu zaka wa tahara fi nafsihi. Wai wa ya sanar da kai ba zai samu tsarkakuwa ba da samun tsarki a cikin zuciyarsa? Amsar da zaka bashi za ta amfanar da shi. Amma dan adam bai san gaibu ba ko? Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya san gaibu ai daman ba zai haka ba ko? Allah ya ce au yadhakkaru, ko ya wa'azantu da abin da zaka gaya masa. Ya ce fatan fa'ahu dhikra, sai wannan wa'azin ya amfanar da shi, domin fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin wa'azi yana amfanar mu'minai. An yi a shekarun da suka gabata a ƙasa ta Masar, an yi wani wanda yake huɗu ba malami ne na wani masallaci, wanda ɗaya ne daga cikin masallatan da suke bin abin nan ko wanda suke ƙarƙashin hukuma. To shugaban ya yi ƙoƙari ya yi wata kyauta ga wani da ake kira Ɗaha Hussein. To sai ya so shi mai huɗu ba, Allah ya ba shi fasaha ta magana, sai ke so ya sake samun matsayi a wajen wannan shugaba, tunda Ɗaha Hussein makaho ne. Bayan ya yi wa shi shugaban ya masa kyauta mai tsoka kuma ya saurare shi. To me ya aikata? Sai wai abin da zai yi saboda neman shiga, shi yasa neman shiga jama'a mu dinga lisantarta, mafi yawanci tana zuwa da bala'i. Kawai sai ya faɗa cikin hutubarsa ya ce jahul a'ma fama abasa fi wajhihi wa ma tawalla. Wai makaho ya zo wannan shugaba, shi bai tuɓa na fuskar ba da ya ga makaho, bai kuma juya baya ba. Manufa ka iya cewa manufa ya fi annabi ko ba gaba, tun da annabin makaho da ya zo masa ya ya haɗa fuska sannan ya juya baya. Shi kuma yake fada kan shugaban yana yabansa, makaho ya zo masa, shi bai ɓata rai da ya gan shi ba, sannan kuma bai juya baya ba. To da ya gama huɗubarsa, a cikin wanda suka halarci huɗuba da akwai Muhammad Shakir. Da aka idar da sallah sai ya miƙe ya ce jama'a ku je ku yi sallah azhar ɗinku, domin limaminku ya zama kafiri. Ya ce liman ya zama kafiri saboda me? Ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da magana zahira ba, da me? Magana wacce muke kira me? Na? Magana wacce ta kasance da Hausa me muke kira? Wanda yanzu a ce, ni dai ban ci kuɗin kowa ba, na san kai ka ci kenan ko? Na? To, manufa dai da yawa da jirwaye, shi bai faɗa direct ba, an gane? Ba abin sai jirwaye, ya ce ai shi bai juya baya ba da makaho ya zo masa, bai ɓata rai ba. Ya ce to wannan manufa annabi ya yi haka, saboda haka shi ya fi ma annabi daraja da ɗaukaka da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Saboda haka ya ce shugaban limaminku ya kafarta, ku maimaita sallah azhar. Sai mutane suka miƙe suka canza sallah ta azhar. Ina fata an gane. Saboda haka irin wannan baya halatta. An gane? Kaga da an ce annabi ya yi kaza, sai ka zo ka ce ai ni annabi ma ya kaza, ni ban yi ba. An gane? Ko ana magana akan annabawa, ka ce A ce kai wannan zunubi kai ba babba, ka ji tsoron Allah ka tuba. Daga ce kai duk zunubin da na ya kai kisan kai ne. A nan Musa ba ya kashe rai ba. Kaga wannan me walakanta annaba ne, walakanta annaba ne. Wannan zai kai mutum zuwa ga fita daga cikin addinin musulunci gaba ɗaya. Da haka mu kiyaye.
Wato kusan wani dattijo kenan an rama da 'ya'yansa suka biya ma aikin haji.
Na'am.
Haka kawai shi bai tsari shan sigari ba sai da ya tsufa.
Na'am.
Ya tsari shan sigari.
Subhanallah.
Aka zo ana ta kuka ana ya bari ya bari, sai ya haƙura. Ya bari.
Na'am.
To sai aka biya ma aikin haji. Yana zuwa ya ga larabawa suna irin shan abun nan a cikin ƙaton.
Na lofe ɗin nan, eh, lofe.
Ai ana janyo ta ma. Ai da ya dawo gaya ma kawai ya buɗe wuta wajen shan sigari. Baba ya haka ka dawo? Ya ce a garin annabi ma na je na ga ana sha.
To kaji.
Saboda haka shi ma wai ya dawo ruwa kenan.
Jahilci kenan.
Eh. Aka ji shigen wannan cayi.
Allah ya kiyaye. Ah, Allah ya kiyaye mu.
Amin amin.
Yace wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Sai Allah ya ce amma man istaghna, amma kaga wanda me ya wadata. An gane? Manufa yana ganin cewa Allah ya wadatar da shi, to da haka ya fi ƙarfin wannan ai ma yi masa wa'azi. Da haka in ka zo wa'azi zai dai saurare kan ka tafi ta isgilanci. Allah ya ce fa anta lahu tasadda, sai kai a kansa fa anta lahu tasadda, ai fa anta tata'arrad lahu la'allahu yahtadi. Shi wannan wanda ya wadatu baya son shari'a, kai yanzu za ka zo kana bujiro masa da shari'a, wai kana tsammanin zai shiryu? Allah ya ce wa ma alaika Allah ya zakka, ai ma anta bi mutalibin bihi idza lam yahsul lahu zakka. Ai wa ma alaika, Allah bai dora ma wani abu ba Allah ya zakka idan bai musulunta ba, bai tsarkaku ba. Kai ba za a tambaye ka ba saboda mai wani bai zawo Ahlus sunna ba, ko saboda mai wani bai musulunta ba, ko saboda mai wani bai da mutumin kirki ba. Kai me za ka isar da sako kawai. Amma shi ba ruwan Allah da wannan tambaya, ba zai tambaye ka ba. An gane ko? Allah ya ce wa amma man aka yas'a, amma kaga wanda ya zo ma yas'a, yana zuwa wajenka, ai ya kasuduka, yana nufataka, yana so ka shiryar da shi, wa huwa yakhsha, alhalin shi dama yana jin tsoron Allah, ai liyahtadi bima taqulu lahu, domin yana a shirye yake ya shirye da abin da za a gaya mai, domin ya da kai manzon Allah ne. Kana faɗa ya yi imani, ya san baka ƙarya, maganganun ka shari'a ce, da aka ba shi da wata damuwa. Wanda ya zo yana jin tsoron Allah, yana so ya tsarkaku, fa anta lahu talaha, fa anta anhu talaha, shikenan kai sai mai a kansa talaha, ai ta tashagal, sai ka shagaltu da wani abu ka rabu da shi. An gane? A'a, ba haka bai dace ba. Ibn Kathir ya ce daga nan ɓangaren ne Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam da cewa kada ya keɓance wajen yin wa'azi, ya keɓance wani, ya daidaita tsakanin wa, tsakanin mai kuɗi da talaka, da tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, da bayi da 'ya'ya, da maza da mata, da manya da yara. Haka Ibn Kathir ya faɗa. Kasa wannan kan ji shi yana wa'azi to a gaban gwamna ne, in dai ba a gaban gwamna ba baya wa'azi. Ko ba mamaki in kaga yana jan sallar tarawih to a gidan Bashir Tofa ne, ko a National Mosque, ko a ina ne shi dai can, amma ba can ba, ba ruwansa, shi dan kasuwa ne kawai. A can in an gama wata zan za a mai dunkuli, za a ba envelope, ana ba shi kamun ka kula ya hayya danna ta ajiyo da kaka ga mai ake ciki ko. To da akwai wanda suka kasance haka, Allah ya umarci annabansa inje Ibn Kathir da cewa kada ya keɓance wani da wa'azi, kowa ba zai wa wa'azi. Sannan Ibn Kathir ya ce sannan Allah subhanahu wataala yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici, mai kuɗi ne ko talaka, namiji ne ko mace, Yaro ne ko babba. Ya ce Allah yana da hikima mai girma da hujja maɗaukakiya. Na'am, Allah ya ce kalla, a nan za mu tashi ko? Na'am.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayyana mana a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce kalla innaha tadhkira. Allah ya ce a'a, ai wannan sura ko wannan wasiya ta daidaita tsakanin mutane wajen isar musu da ilimi tsakanin mai kuɗi da talaka ba komai ba ne face mai tadhkira, face wa'azi ne. An gane? Menene a ciki? Wa'azi ne. Da haka in wa'azi ne, me yasa za a bambance tsakanin wa? Tsakanin mai kuɗi da talaka. Ba a bambance, kowa ma ana isan masa da me? Saƙo ne na Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce kalla, ba haka ba ne yanda labari yake ce innaha tadhkira. Yace haƙiƙa wannan wa'azi ne. Wa'azi ne. Sai Allah ya ce me? Faman sha'a zakara, wanda ya so zai me? Zai wa'azantu. Zai wa'azantu da me? Da abin da ya ji daga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? In dai da gaske ne kana son shari'a, to Allah subhanahu wa ta'ala zai me? Zai datar da kai zuwa ga tafarki madaidaici. Shi yasa malamai suka ce Allah ya ce faman sha'a zakawa maimakon me? A'a, an fara kalla innaha tazkira, faman sha'a zakaraha maimakon zakarahu, da mace ake magana tazkira ko? Me yasa aka faɗa haka? Saboda a nuna ma tafarki madaidaici namiji ne ko? Domin ɗaukakarsa. Sai Allah ya ce faman sha'a zakara, wanda ya so sai wa'azantu, ya wa'azantu ya bi mai tafarki na Allah subhanahu wataala. Ai faman sha'a zakara Allah ta'ala fi jami'i umurihi. Mala ya ce ai Ibnu Kathir ya ce wanda ya so Allah zai tunatar da shi, ba zai manta da Allah ba a cikin dukkan al'amuransa. Yace zai ma iya ɗaukan cewa wa yahtamilu, zai iya ɗaukan cewa awwada ad-damir ila al-wahyi lidalalati al-kalami alayhi. Yace zai iya yiwa wannan damirin faman sha'a zakarahu maimakon zakaraha ko, ya ce zai iya koma zuwa ga wahayi. Saboda me? Saboda daman magana ake akan wahayi. An tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne akan me? Akan kada ya shagalta da wani wajen isar da saƙo, ya ƙi isar da shi ga wani ko? To menene saƙon da zai isa? Wahayi. To da haka aka ce da aka yi zancen wa'azi mace ce, innaha tadhkira. Abu zai ce faman sha'a zakara, wanda wa'azin daman shi ma ƙarƙashin wahayi yake ko? Ya ce to wanda ya so sai ya tuna da wannan wa'azin.
Allah ya ce fi suhufin mukarrama. Shi wa'azin ya kasance fi suhufin, a cikin wasu takaddu. Ibn Kasir ya ce ai hadhihi sura, ita wannan sura ta kasance ne a cikin wasu 'yan takaddu masu karamci. Ya ce au al'idatu, ko abin da ake nufi wannan wa'azin ya kasance mai a cikin wasu takaddu masu karamci, alƙur'ani dai kenan ko? Ya ce wakilahu ma mutalazim, da ababen guda biyu suna lazimtar juna, manufa ba cin karo, an gane? Ya ce bal yadda a bayanin yake jami'ul qur'ani, gaba ɗaya alƙur'ani fi suhufin mukarrama, yana cikin takaddu masu karamci, ai mu'azzamatun, sun kasance mai wanda ake girmamawa, muwaqqaratun, wanda ake mai karamawa, ake ganin mutuncinsu. Allah ce marfu'atun, marfu'atin mudahharatin, wanda marfu'atin ai ghaliyatul qadr, matsayin su mai ya ɗaukaka, mudahhara ai min ad-danas, alqur'ani da wahayi na Allah, Allah ya tsarkake shi daga mai kazanta, wa ziyada da ƙari, wa naqsi da mai ragi, cikakke ne daga wajen Allah subhanahu wataala. Tanzilun min hakimin hamid kenan. Allah ce bi aidi safara, alƙur'anin nan ya kasance bi aidi, a hannun safara, mala'iku wanda suka kasance masu kai kawowa. Safara man ba ka iya cewa masu yawan tafiye-tafiye ko? Wanda Ibn Kathir, Ibn Abbas da Mujahid da Dahak da Ibn Zaid sun ce hiyal mala'ika, su ne me mala'iku, su ne mala'iku. Wanda a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mala'iku da me as-safara ko masu me kai kawo, wanda Allah ya sanya su suna neman inda ake karatu na alkur'ani da halka ta zikiri. In sun zo sun gani sai su bubbuga fuka-fukansu, sai ce ku zo ga abin da kuke nema, ku zo ga abin da kuke nema. Wanda da ƙarshe in sun koma wajen Allah zai ce ya kuka babbayi na? Ai mun basu suna karatu, suna karanta littafinka, suna kaza, suna kaza. Me suke so? Aljanna. Me suke neman tsari? Wuta. Sun ga aljanna? A'a, da sun ganta ba ai za su fi kwaɗayi zuwa gare ta. Sun ga wuta? A'a, da sun ganta ba ai za su fi kowa ne santa zuwa gare ta. Sai ka shaida, ku shaida mala'iku na cewa din na gafarta musu. Sai mala'iku su ce ya Allah, wani fa wucewa ya zo yi ya zauna hadda shi? Zai ce hadda shi, domin su mutane ne wanda mutumin banza baya zama tare da su. Yanzu ba mamaki wani zai zo yana son ganin wani daga cikinmu nan, kuma ya ga in ba a nan ba ba zai same shi ba, sai shi ba ya zo ya ɗau littafi ya zauna a gama karatu, in an gama ya isar da saƙonsa ya naso, bai zo don karatu ba ko? To in rahama ta zo tana gamewa ne gaba ɗaya, kamar yadda in azaba ta zo tana iya gamewa, sawa an a duniya ko a lahira. Yayin da mutum ya je zai yana son ganin wani, da ya zo ƙofar gidansa ya ga baya nan, sai ga 'yan majalisa a can ana shan wiwi, sai zai samu sannan ku ba sannan ku da aiki, zai yawa baba ko yawa malam, ya samu gefen benci ya zauna ana shan wiwi. Sai 'yan sanda suka kawo kame shi ya zauna wanda ya ce a ni ba wiwi da ke sha ba, kan ai ba wiwi ke sha ba ko, amma da shi za a nemi tsira, in kuma an kama gaba ɗaya za a kama. Duk inda ya je ba da labari za a ne wa zai da ce wallahi na zo wajen mai gidan can ne. Aha, to me ka haka nan zama? Wallahi na zo ne wai ina jira ya fito, mun yi waya ko ga waya duk tatsu da ya ce wallahi ba mai yadda ko. To da aka yi ƙoƙari ka kasance cikin mutanen kirki. Na ya ce kiramin barara, ana magana akan mala'ikun ko? Allah ce kiramin mutane ne masu karamci a wajen Allah, barara masu yawan biyayya ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa tun daga farkon duniya har zuwa yau Allah bai taɓa yin wani mala'ika da ya saba masa ba ko? Wanda wannan siffar tasu Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci mala'ikun da wannan cewa allazi yaqra'ul qur'an wa huwa mahirun bihi Ya ce kaga wanda yake karanta alqur'ani alhalin gwani ne a cikin alqur'ani, sai ce me ma'as safaratil kiramil barara, ya kasance tare da as-safara, mala'iku masu yawo neman inda ake ambatan Allah, alkiram masu karamci, albarara masu yawan yin biyayya ga Allah subhanahu wataala. Da haka wannan sifa ce ta alƙur'ani da siffa kuma ta waɗanda suka isar da saƙo na alƙur'ani, mala'iku. Daga sa alƙur'ani kamar yadda Allah subhanahu wataala a baya bayani akan cewa me fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, manufa littafi ne mai tsafta. To wanda suka ɗauko shi na daga wajen Allah subhanahu wataala mutane ne masu tsafta. Da haka ba wanda yake damuwa da shi sai mai tsafta. An gane ko? Da haka mu dage mu kasance mu ba alkur'ani mahimmanci a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce me? Na'am, qutilal. Na'am, mun karanta ko? Ya ce qutilal insanu ma akfarahu. Ko dai ka ce Allah an ci mutum, menene ya fi shi kafirci? Ko kuma an masa mummunan addu'a, Allah kashe mutum, wane ne fi shi kafirci? Mana bayan da Allah ya karama shi, ya mai ya mai ya mai, amma shi sai zo ya butulcewa Allah. Ibn Kathir ya ce Allah yana faɗa ne, yana faɗa, ya faɗi wannan ayar domin inkari ga waɗanda suke inkarin tayarwa bayan sun mutu cikin ‘yan adam. Ya ce ƙutilal insanu ma akfara. Abdahak ya rawaito daga Abdullahi da Abbas ya ce ƙutilal insan ay lu'inal insan, Allah an ci mutum, manufa kafin wanda yake ƙaryata me sakamako. Haka nan an rawaito daga Abu Malik ya ce wa hadal jins al-insan al-mukaddib li kathrati takdhibihi, ya ce ai wannan jinsi ne na mutum, an ambace shi ne da haka saboda me yawan yanda yake ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da me ba da alƙiyama, bila mustanadin, ba tare da wani dalili ba, bal yana haka ne bi mujarradi al-istibadi, saboda yana ganin abin ya saba ƙwaƙwalwa, wa adamil ilmi, da ba shi da ilmi. Ah, to ina babana, baban babana, kakan baba, kakan kan ina annabi Adam, suna ina? Inda gaske ne su me yasa ba a tashe su ba? Kawai dinga cewa za a tashe mu, shi yana ganin abin ba zai yi ba ko? Haka Ibnu Kathir ya rawaito daga Ibnu Jarir at-Tabari ya ce wa yahtamilu an yakuna al-muradu ay shay'un ja'alahu kafiran, ya ce zai iya yiwa abin da ake nufi ayyu shay'in, manufa qutilal insan, manufa Allah ya kashe mutum, ma akfara, ay ayyu shay'in ja'alahu kafiran, wa menene ma sanya ya zama kafiri? Ai abin mamaki ne. Ai ma hamalahu ala takdhib bil mi'at, wai shin me ya ɗauke shi, me ya sanya shi ma ya karyata cewa da akwai sakamako? Kaga ai abin mamaki ne ko? Allah da ya halicce ka kuma ya ce za a yi kaza, ka zo ka ce ba za a yi ba, ko ka ce kai ai wannan ya wuce hankali. An gane? Shine Qatada kuma ya ce ma akfara ai ma al'ana, wane ne ya fi shi ba wa aka fi la'anta sama da shi? Duk mai wannan aikin wanda zai zo ya ce ma nadri masa'a, ban san ma wai mecece ma alƙiyama ba, inna dhunnu illa dhanna, ni ba wani abu da nake face zato kawai, ba alƙiyama. To wannan ba wanda ya fi shi la'anta, Allah ya la'ance shi, mala'ikun Allah sun la'ance shi, duk mutane da halittun Allah gaba ɗaya sun la'ance shi, saboda ba shi da amfani. Me zai dinga ƙaryata Allah subhanahu wataala? Shi yasa za a tuna masa, in kana ganin cewa wai saboda abin da ya sanya ba za ka yadda da alƙiyama ba, ina wane da wane da suka mutu, Allah ya ce to shi kansa da yake karyata alkiyama, min ayi shay'in khalaqa, wai daga mai Allah ya halicce shi ne? An gane daga mai? Sai Allah ya ce tsaya a gaya ma, min nutfatin khalaqahu faqaddara. Daga min nutfatin, ai daga digon mani ne, wani abu wanda ya kasance in ka gan shi sai ka kyamace shi, har in yana jikin tufafinka in wani zai gani sai kai maza ka dan danne wajen ko kai ganka kazami. To daga wannan ba aka halicce shi. Khalaqahu, wanda Allah ya halicce shi, fa qaddara, ya kaddara masa ajalinsa da arzikinsa da aikinsa da sakamakonsa, dan aljanna ne ko dan wuta. Allah ya ce to da ya halicce shi daga gudan jinin, daga gudan mani, gudan jini, gudan tsoka, kaza zuwa ƙarshe, thumma sabila, sannan hanya yassara, Allah kuma ya sauƙaƙe masa ita. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas yake ta thumma yassara alaihi khurujuhu min batni ummihi, sannan Allah ya sauƙaƙe masa fita daga cikin mahaifiyarsa. Bayan Allah ya bar shi a cikin halitta daki bayan daki ko har halittarsa ta cika, sai sauƙaƙe shi gashi ya fito daga cikin mahaifiyarsa. Yanzu ba mamaki in kana da ƙyanƙyami, da yanzu mace za ta yi ɓari, yaro yana wata 2, wata 1, wata 3, kaga yaron ya faɗo a ce ma zo kai shi makabarta, kana ganin sa amai za ka fara. Kai ma fa haka kake, kaka tunanin wala ai ya kazanta, subhanallah, ai maza a sa a leda, haka kake ba Allah, kake tunanin wani abu da to kaga kana kyamata asalin halittarka. To me wanda aka halicce shi ta haka, Allah ya sauƙaƙe fitarsa ya zama mutum, sannan daga bayan zan ga cewa ba alƙiyama yana ƙaryata Allah. Kaga abun mamaki ne. Haka nan an rawaito daga Mujahid yake ta wannan ayar kamar faɗin Allah ne, inna hadainahu sabila. Yana ganin thumma sabila yassara, sannan hanya Allah ya me ya sauƙaƙe masa, manufa ta yan aljanna ko ta yan wuta, ya sauƙaƙe ma. In ka so ka zo ka zauna a karatun nan, in ka zo ka tafi wane ne club, ka je can kai kallon kiɗa da rawa. In ka so kana da ₦100 ka je ka sha lemo, Allah ya baka wannan dama. In ka so kuma ka je ka sha wiwi, ko ba haka ba? Kaga Allah ya sauƙaƙe ma hanya, amma ya nuna ma lemo halal, wiwi haram. Amma ba shi ya riƙe zai riƙe hannunka ya ce shi sai lemo ko sai wiwi ba. Wala Allah ya yalwata ba, ya tunda ya nuna ma halal da haram sai aka ya baka, kai kuma ka zaɓa wa kanka. Shi yasa Mujahid ya ce wannan kamar faɗin Allah inna hadainahu sabila, hakika mu mun shiryar da mutum fa me hanya, in ma shakiran ko dai fa hanya ta godiya ga Allah ta yan aljanna, wa in ma kafura ko ya butulce Allah ya ba hanya ta yan wuta. An gane? Ya ce wannan kama haka ne. Da haka ya ce thumma sabila ya sara, sannan hanyar muka sauƙaƙe masa ita. Ko dai guda biyu, wancan ta ce muka sauƙaƙe masa wajen fita daga cikin mahaifiyarsa, ko kuma wannan fasara wanda duk ba cin karo, wannan tafsir ne na tanawwu da aya tana ɗaukan ababen nan guda biyu, babu laifi a fassara ayar da wannan ko wancan, ko a haɗa fassara guda biyu, duk babu laifi akan haka. An gane? Na'am. Amma wannan ayar fa mu kula, za ga musamman yan uwanmu Yarabawa, ina ji ma wasu suna cikin Hausawa. Wani ya ba labari ya je asibiti an shigar da wata bayarabiya za ta haihu. Wajen haihuwa ‘yan uwanta sun raba sun zauna suna ta addu'a, thumma sabila yassara, Thumma sabila yassara, wa Allah ya sauƙaƙe, ya sauƙaƙe fitar wala yara. Wala ba addu'a ba ce ta wai haihuwa, yi mata Allah ya sauƙaƙe, Allah sai ya tayo lafiya, Allah daga hannu ka addu'a ba da ya halaka. Amma irin wannan addu'a thumma sabila yassara da ababe makamantansu, wannan ba dalili, ba aya, ba hadisi. An gane? Na'am, bismillah. Na'am, bismillah.
ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره.
Na'am. Allah ya ce thumma amatahu, sannan bayan Allah ya sauƙaƙe masa hanya ta aljanna, ta ‘yan aljanna da ta ‘yan wuta, ya aikata wani abin da ya so, i'malu ma shi'tum, kamar yadda Allah ya ce ku aikata abin da kuka so, ko na alkhairi ko na shari, duk sakamakon kanka zai dawo. An gane? To Allah ya bar shi sai da ya aikata abin da yake so din, na alkhairi ko na banza din. Thumma amatahu, sai Allah kuma ya kashe shi. Fa akbarahu yame na ai fa ja'alahu za qabrin, ya sanya shi ma abocin mai kabari. Malafa Laraba suna cewa qabartu ar-rajula idha wuliya dhalika minhu wa akbarahu Allah wa zuwa dai ƙarshe. Manufa idan ka ce ba akbara, manufa sai aka tafi da shi, da kana ganin sa ka daina ganin sa, shine kabari dama. Yanzu in mutum ya mutu aka sa shi a kabari, zaka sake ganin sa? Ya wuce kenan ko? To wannan shine manufa, sai Allah subhanahu wataala ya me ya batar da shi. An gane? Kaga wannan duk Allah ya gaya ma fa yanda rayuwarka za ta kasance. Da babu kai, daga baya aka same ka dawo gudan ruwa, daga nan gudan jini, gudan tsoka, Allah ya sauƙaƙa ma ka fito. In ka yi rayuwa irin shekaru na Annabi Nuh alayhi salatu wassalam, kai ma za ka zo ka wuce kamar yadda Annabi Nuh shi ma zo ya wuce ya shuɗe, sai tarihinsa da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari. An gane? To daga baya ba ka gama rayuwar, sun ma'amata fa akbara, Allah ya ce sannan ya kashe shi kuma ya tafi da shi, aka daina ganinsa kenan ko? Na'am. Yace thumma idza sha'a, to wanda yayi wannan kuwa, thumma sannan idza sha'a, idan ya so, a lokacin da ya so, an sharahu zai me zai tayar da shi, zai tayar da shi. Kamar yadda ya ce wa min ayatihi, Allah ce yana daga cikin ayoyinsa alama da suke nuna cewa Allah gaskiya ne, mai iko ne akan dukkan komai, kuma ya cancanta abota masa shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya. Ya ce an khalaqakum min turabin, shine fa wanda ya halice ku daga ƙasa. Thumma idza antum basharun tantashirun, sannan sai ga kun zama mutane kuna yaɗuwa a bayan ƙasa. Manufa Allah ya halice ku da ƙasa kuka yi yawa, nan gaba zai tafi da ku. An gane? Haka nan da Allah ya ba mu labarin wancan bawan nasa wanda ya zo wuce a wani gari wanda da an zauna, yanzu ya dawo ba kowa. Ya ce an na yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, ya Allah zai rayar da wannan garin bayan garin ya me ya mutu, ya lalace, ya shuɗe. Sai Allah ya kashe shi shekara 100 ko, sannan ya tada shi, ce yaushe ka rayu? Da ƙarshe har faɗin Allah subhanahu wataala ya ce da ya ce wanzo ilal idami, kalli zuwa ƙasusuwan jakinka, kaifa nanshiruha, yaya muke haɗa su, thumma naksuha lahma, kalli kuma yanda muke lulluɓe shi da mai fata, nama ya zo sannan fata ta zo daga baya. Lokacin da ya gani, qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ce na yadda, na sake tabbatarwa, dama ya yadda cewa haƙiƙa Allah mai iko ne a bisa dukkan komai.
Da haka Allah yayin da ya so ya halicce ka ya tada ka bayan ka mutu, a lokacin zai tada ka, kamar yadda ya aikata haka. Annabi Ibrahim ya tambaya Allah, yaya Allah kake tayar da matattu ne? Ya ce, shin baka yi imani ba ne? Ya ce, a na yi imani, amma so nake zuciyata ta ƙara nutsuwa. Ya ce, to ka nemi tsuntsaye guda bakwai ka yanka su, sannan ka cakuɗa jininsu, namansu, sannan ka jefar da su, wannan ka watsa can wancan haka akan wani dutse. Thumma du'uhunna, sannan ka yi kiransu, ka ce ɗawisu, za ga ɗawisu ya to. Ya ce ya naka sa'aya, za zo ma cikin gaggawa. To yana cewa ɗawisu, sai cinye can ta tsalle ta haɗe da nan, sai can fuka-fuki ya zo, sai wuya zo, sai ya haɗe, sai kai, sai gashi, sai gashi a gabansa, ta tawara sai gata wa haka. Shi ma da ya ga haka sai ce, Allah kai mabuwayi ne mai hikima. An gane? To da haka wanda ya wannan ya nuna alamarsa da ƙarfin ikonsa da mulkinsa, shi ne za ka zo ka ce wai yaushe za a iya tada wanda ya mutu? Ba wanda zai faɗa ka sai mara rabo. Allah ya ce kalla, ba haka al'amarin yake ba. Ai laysa al'amru bi qawli hadha al-insani al-kafir, ba magana ta wancan mutumin kafiri wanda yake ganin ba za a tayar da shi ba, wannan ba ita ce gaskiya ba. Min annahu qad adda haqqa Allah alai fi nafsihi wa malihi, ta cewa wai shi yana ganin to ai in ma Allah ya masa wani abu yanzu ya riga biya Allah a dukiyarsa da jikinsa. Allah ce lamma yaqdi ma amara, ai lan yu'addi ma farida alaihi, ai bai ma isar da bai aikata ko ƙwaya ɗaya cikin abin da Allah ya umarce shi da shi ba. Ɗaya daga cikin ababen da ake buƙata a gare mu, muna yi iya ƙarfinmu ne, muna iya ƙarfinmu ne. Amma da wanda za a ce ya bauta Allah yanda Allah yake so cikakke, babu shi. Amma muna iya ƙarfinmu ne. Kada wani ya dinga ganin inda yau tun da Allah ya halicce ka a sujjada kake har mutuwarka, baka sauke haƙƙin da yake kanka ba na Allah subhanahu wataala. Ka yi ƙoƙari, ina fata an gane. Za ka ba wani wanda zai zo ce ai alhamdulillah ni da Allah yau baban bashi, babu shi. Da za a zo a ce za a yi ma hisabi akan ni'ima ƙwaya ɗaya da Allah ya ma, wallahi baka yi saka ba da ta. Ni'ima ta gani misali, iya ni'imar gani mai kai mata, ka gode wa Allah a cikin wannan ni'ima, za ga ina ganin fa da Allah ya ma, ba wai ya ma gani haka, a ganin ba zai tsayi ba sai da jijiyoyi ko a idan jijiyoyin nan ba za su tsayi ba sai jini yana gudana. Jini ba zai taɓa gudana ba sai me? Sai ana cin abinci. Abinci ba zai gudana ba sai da ruwan sama, sai da ƙasa ka ce. Ƙasa ba za ta gudana ba sai da ruwan sama. Ruwan sama ba zai gudana ba sai da iko na Allah. Duka ni'imomin su dai sake koma zuwa ga game su. To yanzu wannan nema ido ba, nema ido duk ta kewaye mai. Shi yasa malamai suka ce duk wata ni'ima tana da alaka da kowace ni'ima. Wannan ni'ima tana tare da wata. Shi yasa wata jijiya a nan tana tsayawa in baka wasa ba, ta daina kai sako idanka, sai ta lalata wa kunne. Sai ka ji ya ce ya da subbin bukuma, baya ji baya gani.
Komai yake so in ya gane banɗaki sai dai tashi ya fara shafe-shafe yana hanyar banɗaki. An gane a ja shi a ja a aje shi. In yana cin abinci sai dai yanzu ya dinga wata ishara, yana son cin abinci yana haka, yana ihu, zan bai san wani yana tare da shi ko in zai iya ihun ba ma, ya dinga ishara zuwa abin. Amma ko iya hakan Allah ya baka summun bukuman da ni'ima da ragowar ni'imomi a kanka. Numfashi baka yi, baka numfashi, kana yi, kana ci kuma cikin arzikinsa, kana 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 da haka ba wani wanda zai zo ce to ai Allah ne ba ma wai wani abin da Allah zai min wai bai yi min na ni'ima. An gane? Alaikum. Da haka mu kiyaye. Kamar yadda wani yake cewa muna fata ya kasance tatsuniya ce, ba gaske ba ne. Wa an ce da kuturu wa Allah ya tsine ma wai sai sau nawa. Wai ai da ba da bai tsine mai ba zai zama kuturu. A gane? Wa Allah ya tsine ma ya ce sau nawa. An gane ko? To kaga shi gani yake wannan kuma jaraba ce. Wataƙil Allah da ya jarabe shi ranar alƙiyama bai san ni'ima da falala da matsayin da Allah ya tanadan masa ba idan ya yi haƙuri. To ina la'anta take a ciki? Jaraba ce. Kamar da za a jarabe ka ƙwace ma ɗa, wataƙil shi kaɗai ka mallaka. Kamar da kai kuma Allah zai sanya ma san wani abu a duniya haka mutu ba za ka same shi ba, duk motsinka tunaninsa. Jaraba ce, ba wai Allah ba ya san ka ba ne, ba kuma wai Allah ya la'ance ka ba ne. Da haka ba kiyaye. Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce kalla lam yaqdi ma amara. Lalle hakika bai aikata abin da aka umarce shi ba kamar yadda Allah yake buƙata. An rawaito daga Mujahid yana cewa abin da ake nufi da wannan ayar, ya ce la yaqdi ahadun abadan kulla la yaqdi ahadun abadan kulla mafturida alayhi. Yace babu wani wanda ya isa ya aikata abin da duk aka umarce shi da shi gaba ɗaya, babu shi har abada. Da haka duk yanda ka kasance mai yawan godiya ga Allah, baka isa me ba a ce wai ai alhamdulillah wani ai ya cika, ai duk abin da Allah yake buƙata ya aikata shi. Na in ya kasance haka ba mamaki sai ka cire annabawan Allah da manzanninsa, kamar yadda Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika. An gane abin da Allah yake nema yayi na bara'a da iyayensa da arna gaba ɗaya. Babansa ba musulmi ba ne, amma ya ce da babansa da mutanensa. Allah ya hakaito mana ko? Na'am. Li abihi wa qaumihi, ya ce da babansa da mutanensa gaba ɗaya. Ya ce mun baranta ba ni ba ku, wa ba da bainana wa bainakumul adawata, hafa da babansa. Kaga shine Allah ya yabe shi. Kai kuwa yanzu ba za ka iya ba, ni ma ba zan iya ba, sai dai iya gwagwada abin da zai iya da ko? Na Allah ya ce na'am, fal yanzu
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce falyanzur al-insanu ila ta'ami. Ci gaba da faɗin me ni'imomin da Allah ya mana ko? Ya ce to mutum ya dube zuwa abincinsa mana. Allah yana gorantawa ne Ga mutane. A cikin wannan kuma ayar da akwai dalili ko kafa hujja da cewa yanda Allah yake tayar da ƙwayan masara idan ka sa har ta fito ta yi waye ta fitar da mi'atu habba ko ta fitar da ƙwaya guda 100 ko saboda 100 ko haka, da akwai mai dalili akan cewa Allah ashe yana tayar da abu bayan mutuwarsa. Tunda yanzu ga masara ka ajiye ta anan, kaga za ta tashi, za ta dawo guda uku gobe ko bayan shekara guda. Amma yayin da ka jefar da ita, ka buɗe ƙasa ka shuka ta, in fa ruwa da ke ta riɓewa za ta yi. In ta riɓe sai ta tsaga ƙasa, sai ta fara fito da kai, sai kuma ta rayu. Idan ta rayu nan gaba har ta fara fitar da fure daga baya, sai ga ta nan ta fito, sai ga ɗaya ka shuka ka ɗebi guda nawa da yawa. Kaga wannan fada akwai abin tunani. To wannan tunda Allah ya iya haka, me kuma zai hana ya iya tada ka? An gane? Allah ya ce to mutum ya duba zuwa abincinsa ya ga aikin da muka yi masa. Na ɗaya Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba, mu ai anzalna minas sama'i alal ardi al-ma'a sabban. Haƙiƙa mu mun saukar daga sama zuwa ƙasa, mun saukar da ruwa daga sama zuwa ƙasa, mun zubo shi, mun kwaranyo ruwa. Sannan me da muka yi haka ba mu bar su haka ba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sannan muka tsaga ƙasa bayan an yi shuka. An yi shuka za ga ƙasar ta dare ko alama zai fito. Da aka yi haka Allah ya ce fa ambatna fiya habba, sai muka fitar da me alhab, shine me duk wata ƙwaya, gero, dawa, masara, wa inaban da inabi, wa qadban da alqadbu, wanda Ibn Kathir ya ce shine me alfisfisa. Menene ya ce? Allati ta'kuluha ad-dawab raqabatan, wanda ba irin ciyawun nan da dabbobi suke ci, yana me yana danye. Wa zaitunan, Allah ya ce da ruwan nan dai muka fitar da zaitun, wa nakhla da bishiya ta dabino, wa hada'iga muka fitar da me gonaki, gulban. Malamai suka ce ai nakhlu giladin kiram ko nakhlun giladun kiramun, sune me manyan bishiyoyi na dabino masu karamci, wanda an ka ci sai ka ji daɗi, kamar ajuwa da makamantansu ko. Allah ya ce wa fakihatan da kayan marmari, wa abban da me al'ab. Wasu malaman suka ce ai shine me shine kwa abin nan kara wanda dabbobi suke ci. An gane? Wasu malaman suka ce kuma al'ab, kamar da aka rawaito daga Umar dan Khattab, ya ce Allah mun san fakihata, amma ab ba mu sani ba. Ya ce kuma ba za mu takura sai mun sani ba, saboda ba wani abu ne wanda za mu kallafa kanmu sai mun nemo me yake nufi ba. An gane? Almuhim ka san dai abinci ne, shikenan. Sai ka san tuwo, in an ce tuwo miya kuka ne ko tuwo miya karkashi, eh wannan zai bambanta mana abinci ne dai ko? To abinci kawai ake nufi. Ya ce mata allakum, Allah ya sanya wannan ababen da ya muku bayan saukar da ruwa da ababen da ya fitar muku na tsirrai duk gaba ɗaya menene mata allakum, ai ishatan lakum, rayuwa ce gare ku, wali an'amikum, da kuma me dabbobinku a nan duniya. Idan ba wannan wahala za a sha, ko ba haka ba ne? Ba abinci, ba shinkafa, Ko yanzu ba ka jin wa'azi na yan izala, shinkafa ta yi tsada ko? Ko ba ka jin wa'azin shinkafa? Nan da na ce, to me za mu da wani furzin, ka je ka riƙe furzin ɗanka, shinkafa ta yi tsada. Ana waye shinkafa ta yi tsada. To, gaba ɗaya shinkafa ko da ta yi tsada, Allah ya ba mu ita, to mata allakum, rayuwa ce gare ku. Wali an'amikum, da dabbobinka. Dabbobin mu ta ina za su in an babbage su ba sa ce wannan abin nan abu guda biyu. Na ɗaya su ci me, tunda ita ba ta da kara, me za mu kiran ciyawa ta shinkafa za mu ce ko me yawa dabbobi za su. Na biyu suna cin mai wannan kwansan idan an ɓarza za mu ce ko an me an naƙa shinkafa ko suna ci. Duk da wajen cin masu hikima ne suka iya ba dabbobi ko dan dabba za ta zo ta shashara ta wuce, wata in tana jin yunwa ta ɗan ci kaɗan ta wuce, saboda da tana ganin wannan an raina mata hankali, an cinye daɗin, ko an bambata shirme kawai ba abinci ba. Amma wanda suka iya za ga cewa za su ɗauka sai a haɗa da dusa a cakuɗa. Wani lokacin an haɗa da dusan ma wanda suka iya da sai sun ɗan ɗauko 'yan mazan ƙwaila an ɗan babbaga an ba su. To ko ita wannan da kake gani matacciya, an da za a daka mazan ƙwaila a cakuɗa kala ba dabba sai ta cige duk yawanta, tana ci tana ci sai ta ji kamar ba ta ƙoshi ba ta ƙara. Wata baka wasa sai ka janye kwana saboda zaƙin da take bi ba wai wala ba. Kuma zaƙin ba zai iya yiwuwa ta bambance ta ce tsaya ta ware zaƙin nan ba ta bakon san a can, a'a duk dole ta cinye shi. Na'am, da haka Allah ya yi wannan haka ne ya fitar mana da waɗannan ababen domin mai jin daɗi gare mu mu da dabbobinmu. Allah ya ce fa'ida
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'ida ja'ati sakha, ya ce idan as-sakha ta zo. Abdullahi dan Abbas ya ce as-sakha suna ne cikin sunaye na ranar alkiyama. Allah ya girmama wannan, ya girmama ta da faɗin haka domin tsawatar da bayansa don su aikata ayyuka na ƙwarai, kar su je su taɓe a wannan yinin. Ibn Jarir ya ce zai iya yiwa wannan suna ne na me na busa a ƙaho, shine as-sakha. Manufa idan aka yi busa a ƙaho, an gane, kamar da al-Imam al-Baghawi shi ma ya ce ai idan aka yi busa domin tayar da mutane ranar alkiyama. Almuhim dai abinda ake nufi da saka ko dai alkiyama ko busa a ƙaho, wanda busa a ƙaho farkon tashi alkiyama ne, ko dai busa na ɗaya kowa ya mutu, ko busa na biyu kowa ya dawo. An gane, busa na ɗaya wanda bai mutu ba ya mutu, busa na biyu da wanda ya mutu yanzu da wanda ya mutu shekara miliyan ya dawo. Za a zo liyaumin azim, saboda wani yini mai girma, yau mai ƙumun nas da rabbil alamin, yinin da mutane za su miƙe ga ubangijin halittu. Allah ya ce to idan aka alƙiyama ta zo, ku sani yawma yafirul mar'u min akhihi, wannan yinin shine yinin da ɗan uwa zai guje wa ɗan uwansa bayan ya gan shi, saboda mai bala'i kada ya kasance da akwai wani bashin sai da yake bi na ya nema a yau, ko da wani abu da na zalunce shi ya nema haƙƙinsa. Wa ummihi wa abihi, ranar da zai gudawa babansa da babarsa saboda bala'i.
A nan yana neman sa, amma a can gudunsa yake, yana hango su suna gudunsa, shi ma yana gudunsu. Ibn Kathir ya ce hakika mutum yana haɗuwa da ɗansa, ɗan ya riƙe shi ya ce da shi, ya kai ɗana, shi ya riƙe ɗan, ya kai ɗana, ya ce na'am baba, ya ce ni babanka ne ko? Ya ce ƙware da gaske. Ya na kasance? Sai ya yabe shi da alkhairi, ya ce to ya kai ɗana, na yi zunubi da yawa, ko zan samu, to masha Allah, ko zan samu lada da za ka bani ko da ƙwayar zarra ne, na haɗa da na dan na san kai ɗana ne, kana so na fa. Sai ce ya baba, wallahi ba zan iya ba, ni da ni ne na so na tambaya wajen ka, ka san kai ne fa ka haife ni, ni na so ka dan bani wani dan lada, ka san mu yara mun yi yaranta da yawa, mun yi zunubi da yawa, baba ni na zata za ka bar. Sai kuwa a to yi naka waje ne na waje, sai kowa ya guda wa kowa. Wa sahibatihi, da matarsa, wa banihi, da 'ya'yansa. Can kaga mutum ya gudawa babarsa da babansa, nan zai gudawa kuma matarsa da 'ya'yansa. Ga matan ka gudu na
Ce shi ya fi sauƙi ma wannan.
Me ba?
Da aka guje wa uwa da uba.
To an guje uwa da uba, wai da mata da 'ya'ya su suka fi sauƙi, amma za mu iya cewa ba mamaki a da ko yanzu abin da ake rabuwa da uwa da uba akan mata da 'ya'ya.
Ba mana.
A wani ababansa zai yi wani zai ce baba ka kai ka haife ni, to komai ne ko menene ne kai mun, amma yaran nan 'ya'yana ne baba, da tarbiyyar da nake so na basu kamar yadda kai ma ka bani tarbiyyar da ka so, dan Allah baba ka daina shiga cikin lamarinsu. Ko ba yi wa iyaye wani akan yaya? Ana yi akan mata, baba ni ne fa matata ce, baba dan Allah ka shiga, sai ta raina ka, ka banna kawai da ita, ni ina son ta, ba laifi take min ba, kai kuma kana cewa tana ma, kuma ni ai matata ce ko baba? Ai ana yi ko ba ai da haka a baya ne, amma a yanzu da dama ɗa da mata sun fi kusanci sama da iyaye. Sai sa za ga iyayenka ba su ƙoshi ba, amma yayanka sun ci sun rage an ba almajiri, ko ba a haka yanzu? Shi ne ma mafi yawa a yanzu. An gane? Allah ya kiyaye mu, kuma Allah kai ya jarabe mu da wannan. Allah ya ce li kulli mai minhum, lalle hakika kowanne mutum daga cikin su yawma idin, a wannan yinin, sha'anin sa yugune shine yake ya wadatar da shi, ba sha'anin wani ba. An gane? Sha'aninka shine ya dame ka. Da haka mu kiyaye, kowa a cikin alƙiyama sha'aninsa shine me shine yake damunsa. Da wani hadisi wasu malamai suna hassana shi, cewa wasu kuma suna da ifanta shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai tuna da wani rana alƙiyama sai a waje guda uku. Waje na ɗaya, yayin da za a tsallake siraɗi ba mai tuna wani, sai an tsallake, sai ga za a wa ina jine da yake ne, ina sani yake, ina wane ne, tunda shi ya tsallake yanzu ya dana tamba. Ya ce na biyu, a lokacin ba da takarda sai an baka tana hannu, Allah sarki, Allah sa wannan shi ma yana a dama ko a hagu, ko an ba shi a hagu shi ma zai tuna wane fa. Sai na uku, sai lokacin da mutum ya shiga cikin aljanna ko wuta. Saɓanin wannan wajen kowa ta kansa yake, kowa ta kansa, ba ruwana da kai, ba ruwanka da ni. Wancan kamar malam, to ina ruwana da shi.
Kuma wacce kawa a kai na wataƙila wajen karatu ka mai ƙwange. A gane da akwai matsala kira. Ya ce to ai kaza aya take ne, to malam bai gaya maka gaskiya ba, Allah malam za a kama, saboda ya yi dungu a cikin isar da saƙon Allah, bai isa yadda ya dace ba. Shi yasa Allah ya ce li kulli minhum yawma idin sha'anin yughni. Haka na hadisi ya tabbata a Bukhari da waninsa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tayar da mutane ba takalma da tsirara, tsirara ba takalma ba kaciya, kamar yadda aka halicce su, kamar yadda suka zo duniya. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata suna kallon juna, ai da kunya mana fa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke ai al'amarin ya fi ƙarfin yadda kike tsammani. Kan za ka san ma kai namiji ne ko mace, balantana ka tsaya kallon wani, kai kana ka gwada a duniya don Allah. A yau a yanzu gobara ta tashi a wani gida, ba da fasa garin uwa ta tsira sai ta tsalle ta taka wuyan ɗanta ta wuce. Ta ga bala'in duniya. Sai ta fito waje sai ga ana riƙe ta wai za ta koma ta ɗauko ɗanta. Ta riga ta kashe shi tun kafin ta fito. Amma da ta tsira yanzu ta tuna da shi, ko ba haka ba? Amma lokacin da ta ga bala'in da ta yi tsalle ta dira wuyarsa ta fice, ba ta san ma me ake ba. To bala'i fa na duniya kenan. To ya na lahira wanda ba su da alaka. Da haka mu ji tsoron Allah, lahiran nan da gaske za a je ta. Na'am, Allah ya ce
وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce to ku sani mutane guda biyu ne ranar alkiyama. Wujuhun yawma idin musfira, wasu fuskokin ranar alkiyama za a gansa a wannan yinin musfira, ai mustanira, suna me? Suna masu kyalli. Dahikatun, suna masu dariya, saboda abin da suka gani na karamci na Allah. Sun zo an sa su a ƙarƙashin inuwa, ba ƙishirwa, ba tashin hankali. Yayin da za su juya su hango wasu guminsu ma ya shallake su gaba ɗaya. Ya ce wa wujuhun, wasu fuskoki kuma yawma idin, a wannan yinin, alaiha gabara, a kansu da akwai mai gabara, ay ya'luha, malaba da akwai ƙura wacce take lulluɓe su gaba ɗaya, wata kashaha qatara, ai as-sawad, wanda baki zai lulluɓe su, kaga sun dawo dukun dukun sun yi baki kirin saboda tashin hankali. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafiri zai nitse a cikin me? A cikin guminsa, sannan wannan baki da dattiya gauraye fuskarsa. Ya ce wannan shi ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa wujuhun yawma idin alaiha ghabara. Manufa ‘yan aljanna suna jin daɗi, ‘yan wuta suna cikin tashin hankali. Kuma da fuska ana gane mai jin daɗi ko mai shan wahala. An gane? Wanda ake ɗona mai garwashi a ce dariya, zai yi dariya. Wanda yake shan zuma ana fira yana murmushi yana ƙyalƙyala dariya, sai a ce a yana jin daɗi ko?
So da a fuska ma ana gane mai jin daɗi a duniya ma kafin a je lahira. Allah ya ce tarhaquha qatara. Ibn Abbas ya ce ayyarsha sawadul wujuh, bakin fuska yana kewaye su gaba ɗaya. Abin da ake nufi ko dai bakin fuska baki na zahiri ko kuma me tashin hankali. Ɗayan da mutum yana shiga cikin tashin hankali sai ga fuskarsa ta haɗe, ya ci magani, idan sai ya ja. In tashin hankali ya tashin hankali za ga ƙato gardi yana ihu amma ba ƙwalla. Ƙwalla ma ai dama take samu. Da bala'in da zai kai bala'i ka ji ala wayyo Allah la hayya yana ihu amma ba alama ƙwalla ma. Bala'in ya kai bala'in. Allah ya ce ula'ika irin waɗannan humul kafaratul fajara, su ne kafirai fajirai. Saboda kafircinsu za a sakanta musu da me? Da wannan sakamakon. Kamar yadda Allah ya ce al-yawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun. Allah ya ce yau ne fa waɗanda suka yi imani za su dinga yi wa kafirai dariya, kamar da su ma a duniya suka kasance me suna wa muminai dariya da izgilanci. Allah ya ƙara ma ce kai alal ara'iki yanzurun, suna kan kujeru na sarauta, yanzuruna ay yanzuruna ila Allah, suna kallon Allah, suna jin daɗi. Ta'arifu fi wujuhim nadratan na'im. Allah ce zaka dinga gani a fuskar su nadratan na'im, haske na ni'ima. Yasqawna min rahiqin maktum, zuwa ƙarshe dai wanda Allah ya dinga bayanin falalar da za su samu saboda imaninsu da ayyuka na ƙwarai. Kamar da Allah ya gaya mana wannan musibar da za su shiga saboda butulcinsu da kafircinsu da ayyuka munana. Allah subhanahu wataala ya datar da mu zuwa daidai da aiki da daidai. A nan za mu dakata wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katira, wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.